Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Najib da aka yi wa dukan talauci, ihunta ya saka shi buɗe idanunsa da suke ƙulle saboda azaba. Ganinta a can gefe ba wai a hannun azzaluman ba, sai ya sauke ajiyar zuciya ya sake ƙulle idanun. Ku bar shi haka domin ba zai mutu ba sai na aikata abin da nake son aikatawa a gabansa. Yana gama faɗin haka ya fice da sauri riƙe da hannunsa. Tattaka shi suka yi da takalmansu suka fice su ma cikin fusata, don ba su taɓa haɗuwa da mai taurin kansa ba, wanda yake ji tamkar a hannun hukuma yake ba 'yan ta'adda ba. Kansa ya ɗago daga ƙasa ya kalle ta, daddafa hannayensa ya fara yi yana matsawa gare ta. Fuskarsa caɓa-caɓa da jini, ya kira sunanta a hankali cikin raunin murya ya ce, "Munirat." Kukan da take yi ta tsagaita ta taso, bakinta na tsiyayar da jini ta kalle shi. Tsoro ne ya kama ta ganin yadda suka canza masa kamanni da duka. Bata amsa ba sai kukan da na sanin ɗauko Jib da ta yi a yau. Da ta bari ya tafiyar shi kaɗai kidnappers ɗin suka kama shi, da bata kasance cikin fargabar da take ciki a yanzun na tunanin rasa budurcinta a sansanin 'yan ta'adda ba. "Ba abin da zai same ki, ki daina kuka." Ta ji ya ce cikin taushin murya. Tana bin fuskarsa da kallo ta ce, "Ka jefa ni a masifa, ba ka da abin da za ka yi min a yanzun. Da kana da yadda za ka yi, da ba su jirkita maka halittarka ba." Shiru ya yi kamar bai ji me ta ce ba, sai can ya ce, "Fahimtar ki kenan?" Bata amsa masa ba, ya girgiza kai ya ci gaba da magana cikin sanyin murya. "Munirat, ba a nan labarin zai katse ba. Akwai saura." "Labari? A labari ka ɗauki rayuwata da mutuncina da nake neman rasawa?" Ta ce cikin ɗaga murya. Tsayawa yana kallon ta ba tare da ya ce mata komai ba. Shaƙo wuyar rigarsa ta ci gaba da magana cikin ihu da muryar kuka. "Lallai kai azzalumi ne da ban taɓa ganin shi a rayuwata ba. Ka ga bayan Asma, ni ma shi ne kake shirin ganin bayana. Saboda kai kuɗin cizo ne mai ta'adin jini. Wannan dalilin ya sa na tsane ka, na tsane ka Najib, tsana mai muni, na tsane ka. Na faɗa musu ni abokiyar gabarka ce domin su bar ni in tafi. Ban da alaƙa ta kusa ko ta nesa don na riga da na cika burina duk da ban so hakan ba. Ina maka fatan mutuwar wulaƙanci a nan gurin, Najib. A wulaƙance nake so ka mutu. Ina so ka san wani abu. Duk wani makirci a kan cocaine ni na shirya." Hannu ya ɗaga mata da sauri ta dakata da maganar tana bin sa da kallon tsana. Ga mamakinta sai gani ta yi murmushi. Ya murmusa lips ɗinsa da jini ya ɓata ya ce, "Na sani, congratulations." Waro idanu ta ce, "Me?" "Hmm." Ya ce tare da riƙe ƙasar rigarsa ya cire a hankali. Hannunsa na rawa amma haka ya kai fuskarta ya tallafo haɓarta. Ya saka bakin rigar a kan lips ɗinta ya fara share mata jinin da ke kan lips ɗin. Yana kallon cikin idanunta saboda yanayin kallon da take masa. Hannunta ta sa ta doke nasa da yake goge mata bakin, ta ce cikin muryar masifa, "Baka ji ba ne? Na ce na tsane ka. Hakan yana nufin kai maƙiyina ne, bana buƙatar ka sake taɓa jikina, ko da jinin jikina zai tsiyaye duka ne." Kansa ya girgiza alamar a'a yana ci gaba da kallonta, sannan ya sake kai hannunsa jikin lips ɗinta da nufin ci gaba da share mata jinin. Ta doke hannun a karo na biyu cikin ihu ta ce, "Ya ishe ka Najib," tare da nuna shi da yatsa. Tsayawa ya yi kallonta na wasu seconds yana ganin jinin na ci gaba da sauka a haɓarta. Bata san ya aka yi ba sai ji ta yi an fusgo ta. Duk da laushin da ya yi a gurin 'yan ta'adda, hakan bai hana shi sakar mata ƙarfin da ta kasa ƙwace kanta ba. Duk irin ƙoƙarin da ta yi gurin yin hakan, idanunsa a rintse yayin da ya danne mata gurin da yake zubar da jinin da rigar. Duk mutsu-mutsun da take yi ya ƙi sakinta, sai ga hawaye shar na gudana daga cikin idanunta. Yana jin ɗumin hawayen ya ɗaga hannunsa ya buɗe idanunsa a hankali ya sauke a kan fuskarta. Tsawon saƙon 10 ya ɗauka yana kallon cikin idanunta kafin ya janye hannunsa daga bakinta. A hankali ya kai dubansa ƙasa ya ɗebo ƙasar cikin bukkar a hannunsa ya rairaye da tafin hannunsa ya yi laushi, sannan ya juyo gare ta suka sake kafe juna da idanu. Janye idanunsa ya daga cikin nata ya mayar daidai inda ya fashe a bakinta, ya kai hannunsa ya manna ƙasar a gurin.
Tare da dannewa da babban yatsansa. Sai da ya kama sannan ya janye yatsar ya raba ta da jikinsa. Jin sassaucin riƙon ya sa ta fusge jikinta tana watsa masa harara. Wani irin murmushi ya yi da gefen kumatunsa irin na su miskilai. Yayin da ya ɗauki rigar yana share jinin fuskarsa, shi ma yana yatsuna fuska kaɗan idan ya zo gurin da aka ji masa ciwo. Har ya gama sharewa tana kallonsa cike da masifa. Ya juyo ya kalle ta, ta watsa masa wata shegiyar harara sosai ya sassauta murya ya ce, "Darajarki taki ce. Babu mai raba ki da ita a wannan duniyar matuƙar ina raye. Domin yin hakan tamkar kisan kai ne, tunda har yanzu ke ɗin ƙwaila ce." Ya ƙarasa maganar tamkar mai raɗa kuma yana kallon cikin idanunta tare da tsatstsare ta da nasa. Baƙin ciki ne ya tokare ta a maƙoshi. Ji ta yi kamar ta kife shi da mari. Ta ɗaga hannu cikin zafin rai ya cafke hannun tare da haɗe rai sosai ya dawo mata asalin Mr. Najib da ta sani. Yana zaro mata idanu ya ce, "Kar ki sake tunanin aikata kuskure irin haka. Nan ba gurin hayaniya ba ne, hmm? Na miki alƙawarin komawa gurin Mami. Shi kenan? Shi kenan a tunanina." Ya ƙarashe da wurgar mata hannun da ƙarfi. Yayin da ta zaro idanu jin ya ambaci Mami. Shi kuwa ya banka mata harara ya janye jikinsa daga gurin. Ya koma gurin da ya baro, ta bi bayansa da kallo. Kan farar singlet ɗinsa da ya ɓaci da jinin dukansa da aka yi. Babban tashin hankalin da mahaifin Munirat ya shiga shi ne rashin samunta da ya yi a gidanta da kuma wayarta har yau da ya zo garin Gombe. Ya tambayi maƙwabcin gidan ko ya san inda mutanen gidan suke, amsar da ya ba shi sai da ta saka shi kusan sumewa a tsaye a gurin. Domin kuwa cewa ya yi, ai gidan ya fi sati a rufe. Sai dai yau na ga jami'an tsaro da sassafe sun zo gidan, har ma sun shiga ciki. Bawan Allah, ka san me ya kawo su? Cewar Injiniya Yakub cikin rawar murya. Kallon yanayinsa maƙwabcin ya yi sosai ya nazarce shi ya ce, "Lafiya dai Alhaji?" "Lafiya lau, ban amsar tambayata don Allah idan ka sani." "I to, na dai ji ana raɗe-raɗin suna da alaƙa da ɓatan yaron shahararren mai kuɗin nan, Mr. Dawud Dukku." "Iye?" Injiniya Yakub ya tambaya. Wani irin kallo maƙwabcin ya sake masa ya ce, "I, sai an jima." Ya juya cikin gida don shi bai yarda da injiniya ba. Zufa ne ya keto wa injiniya, hankalinsa a matuƙar tashe ya wuce bakin titi. Ya tsari taxi ya wuce wani hotel ya kama ɗaki. Ko zama a ɗakin bai ba ya kira Sufyan a waya ya ce ya ajiye duk abin da yake yi ya zo Gombe da yamma ya same shi. Duk yadda Sufyan ya so ya ji me ke tafiya ya ƙi sanar da shi gudun tayar da hankalin matar shi, wato uwar 'ya'yan shi. Amma da take zaune kusa da Ruƙayya a bedroom ɗinta, idanunta ta waro jin abin da ta faɗa mata. Ta ce, "What? Kina nufin tun da aka yi auren babu abin da ya haɗa ku?" Ki yarda da ni anty, kuma na san halinki. Yanzun sai ki ga rashin wayewata ko wani abun ne ya jawo hakan. Alhali kuma ba haka ba ne. Duk da kwana 2 rak muka yi a shimfiɗa ɗaya da Najib, amma na fahimci shi ɗin ba namiji ba ne, ki yarda da ni. Cap kenan. Ashe dukkan dukan huhu lahu muka ɗau tsawon time muna yi? Cewar Amma cike da mamaki da waro ido. Dafe kai Ruƙayya ta yi tare da sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ni ma tunanina kenan. Duk tsawon tafiyar da muka yi zai tashi a banza?" A'a, a'a. Amma ta dakatar da ita har da ɗaga mata hannu. Ruƙayya ta ɗago tana kallon ta da alamar tambaya a fuskarta. Amma ta gyara zama ta dafa ta ta ce, "Dole za mu cimma burinmu. Ba za mu taɓa barin aikinmu ya tashi a banza ba." "Ban gane dole ba anty." "Najib ba namiji ba ne. In za mu shekara 100 da shi hakan ne dai ba canji. To ina nasarar tamu a cikin wannan wasan?" Sassauta murya ta sosai ta ce, "Ke ce kawai kika san Najib ba namiji ba ne ko? Ko kin taɓa jin hakan a bakin wani cikin makusantansa?" Kanta ta girgiza mata ta ci gaba da cewa, "To ina so ki yi shiru da bakinki. Kar ki kuskura wani ya ji wannan maganar. Ina so Najib ya mutu a daidai wannan gaɓar, domin kuwa ita ce kawai damar da za mu bi mu cimma burinmu. Bayan wannan babu wata." Cikin zaro idanu Ruƙayya ta ce, "Kuma?" Murmushin mugunta Amma ta ce, "Ƙwarai, abin ya yi yawa ko? Ki dinga manta abin da aka yi a baya, domin ko bayan Jib idan wani zai sa wa Amma idanu shi ma tafiya zai yi Ruƙayya. Za mu yi maganar anjima, yanzu dai Bari in sa Tani ta kawo miki kofi, na san da kin sha za ki wartsake ab. Bari a daki ƙarfe da zafi-zafi, za ki daina planning da kike yi. Ko cikin uban waye ki karɓe shi a mahaifarki. Kin fahimta? Shiru Rukayya ta yi tana nazari, sannan ta yi murmushi ta ce, "Wow, my big aunty, na harbo jirginki. Ki ce zan karɓi cikin ɗan da zan haife a matsayin ɗan Jib a bayan mutuwarsa." Ba ta hannu ta suka tafa tare da shewa. Daɗina da ke saurin fahimta. Za ki haifi jikan Mr. Dawood mai Silbadi da Hajiya Halima, mace mai tarin arziki. Ki tuna kanki a lokacin mana, yanzu ma na ƙara jin cewa dole ka mutu a hannun kidnappers Jib. Ta washe da dariya. Mr. Dawood, Daddyn Umar da Bello da Bilal sai Okasha dukkaninsu cikin ofis ɗin Aiman tare da dudduba ɗaukar na'ura na tsawon watanni 3 da suka wuce, wacce take haɗe da ofis ɗin Jib. Zuwa yanzu sun shiga na wata 2 kenan, amma ba su yi nisa ba. Aiman Tsit gurin yake, kowa ka kalla idanunsa akan na'urorin suke watso ɗaukar shige da ficen da aka yi ta yi na tsawon wannan lokaci. Da sauri Daddyn Umar ya ce wa Aiman da ke sarrafa na'urar, "Dakata, ka ɗan dawo baya kaɗan ka matso da hotunan." "To yallaɓai." Cewar Aiman tare da aikata yadda aka umarce shi. Munirat ce ke goge-goge da ninja face ɗinta a ofis ɗin. Duk da a haka ɗaukar bata nuna wani kuskure da Munirat ta yi ba, amma ga mai nutsuwa sosai da baiwar basira zai fahimci cewa akwai lauje cikin naɗi. Yawan waige-waigen baya da motsa kai, musamman gurin Alhaji Mahmud wanda ya taɓa zama jagora ga hukumar binciken fararen kaya a kaf Najeriya. Duk da a yanzu ya yi ritaya, amma fa basirar tana nan daram. Hannunta da yake riƙe da farin yadin da take goge kan tebur ya zuba wa idanu. Da sauri ya sake cewa, "Tsaya a nan, ɗan dawo baya. Daidai kan zoben hannunta ka ɗau hoton zoben." "Okay sir." Aiman ya ce cikin ladabi sannan ya bi umarni. Iska Daddyn Umar ya fesar daga bakinsa ya ce, "Wace ce wannan kuma?" "Wacce take kula da gyara ofisoshin manyan ma'aikata ne, yallaɓai." "Share-share take yi kenan?" "Haka ne, yallaɓai." "Haka take yin aikin da wannan abun a fuskarta?" "Eh yallaɓai, a lokacin da take matsayin 'yar shara ba ta taɓa cire niƙab ɗin ba, ni dai ban taɓa lura da lokacin da ta cire ba." Wani irin murmushi Daddyn Umar ya yi tare da kafa zoben da kallo. Ya jinjina kai ya kalli Mr. Dawud ya ce, "Idan 'yar goge-goge ce, ta ya za a yi ta mallaki zoben da kuɗinsa ya kai 50,000? Zobe kawai, 'yar goge-goge, impossible. Yaya, me ka fahimta game da ita?" Mr. Dawud ya tambaya, hannunsa Daddyn Umar ya kamo suka kusan allon da ke nuna komai babba ya ce, "Ka kalli yatsunta da kyau. 'Yar goge-goge ce?" Su Bello da ba a gayyace su ba ma sai da aka matsa kusa don su ga abin da ake so su fahimta. Tabbas zoben hannun Munirat mai tsada ne, amma ba su fahimci shigowar da za ta yi cikin zancen Najib ba. Mr. Dawud ya ɗago kai ya kalli 'ya'yansa ya ce, "Zoben yana da tsada yaya, amma ba mu da alaƙa da lamarin, wata can cleaner. A ganina yaya wataƙil tsintar zoben ma ta yi." Murmushi Alhaji Mahmud ya yi, jinjina kai tare da faɗin, "Haka ne, mu wuce gaba. Mu wuce gaba, Aiman." Daidai nan Jabir ya shigo a kiɗime, ya je jikin Dad ya kifa kafai a kafaɗarsa. Ya fashe da kuka. Tsit gurin ya sake yi ana sauraron su yayin da Mr. Dawud ke bubbuga masa baya. Cikin ƙarfin hali ya ce, "It is okay, son. Ka dawo lafiya?" Kansa ya ɗago daga jikinsa ya ce, "Dad, wallahi Najib ba zai yi harkar cocaine ba, sharri ne amma." Murmushin ƙarfin hali ya masa ya tare shi da cewa, "Na fahimci hakan yanzu. Allah zai bayyanar mana da mafita." Ajiyar zuciya Jabir ya sauke yana murmushi ya ce, "Na gode, Dad." Murmushi ya masa kawai ba tare da ya ce komai ba. Ya juya ga yayansa da ke ci gaba da bibiyar ɗaukar saboda bai son wani motsi ya wuce shi. A haka yake amsa gaisuwar da Jabir yake masa ba tare da ya juyo ya kalle shi ba. Sai da ya gaggaisa da kowa a gurin sannan ya nutsu shi ma, tare da mai da hankalinsa zuwa ga abin da ake kallo. Sun ɗau lokaci suna kallo kafin aka ƙaraso gurin da na'urar ofis ɗinsa suka daina aiki. Alhaji Mahmud ya ce wa Aiman ya dakata a gurin. Ya jefa masa tambaya kan dalilin ɗaukewarsa a waccan ranar. "Ba mu gano komai ba a waccan ranar, yallaɓai. Dan a lokacin da abin ya faru ma bai ƙaraso gurin aiki ba, shi ya sa na yi informing Jabir.
Har ma ya je ofis ɗin da kansa, sai dai ba su ga wani abu da zai tsayar da na'urorin ba. Bayan wani lokaci ma sai komai ya ci gaba da tafiya daidai. A tunanina na'urar ta so ba mu matsala ne a ranar. Shiru ya na mintoci sannan ya kalli Jabir ya ce, kai ka fara shiga ofis ɗin a ranar? Kai Jabir ya girgiza ya ce, a'a, mutum biyu sun riga ni shiga Daddy. Su waye? A lokacin da na je domin in dubo abin da ke faruwa a ofis ɗin, na samu har Najib ya zo, don ya shiga ofis ɗin ma har ya fito ɗaukar abu a mota. Shi ne muka koma ciki tare da shi. Yana tsaye na bincika amma ban ga komai ba. Jinjina kai ya sai kuma ya tsatsare shi da idanu ya ce, mutum na biyun kuma waye? Shiru Jabir ya sannan ya nisa ya ce, ba kowa ba ce, mai goge-goge ce. A tunanina ma Najib ya same ta ne a cikin ofis ɗinsa. Ina take a yanzun? Waro idanu Jabir ya sai kuma ya kalli Mr. Dawud a ɗan tsorace don yana tsoron rikicin mutumin. Dad yana bin sa da kallon mamaki ya ce, yaya dai Jabir? Cikin in'ina ya ce, Dad, ka yafe wa Najib. Tsanar da ya yi wa Rukayya da gudun kar ka haɗa su a ofis ɗaya ya sa shi mai da wannan cleaner ta zama sakatariyarsa. Ka yi haƙuri Dad. Kafin Mr. Dawud ya yi magana Alhaji Mahmud ya riga shi da cewa, ina take a yanzun? Daddy, ina kyautata zaton tare kidnappers ɗin nan suka sace su domin an tabbatar min ita ta ɗauke shi a mota bayan gigicewar da ya yi sakamakon sharrin da aka masa. Amma a duba gaba ɗaya ɗaukar na'urar ofis ɗinsa ta ranar da aka yi abin. Ajiyar zuciya Alhaji Mahmud ya sauke tare da rataye hannunsa a baya ya ce, wannan yarinyar ita ce ta shirya duk abin da ya faru. Na san dama Najib ba ɗan koken ba ne. Daddy? Jabir ya ce tare da buɗe baki cike da mamaki. Murmushi ya matso ya dafa kafaɗar shi ya ce, yaro yaro ne. Abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango ba. Kalli duka ɗaukar na'urar. Idanun yarinyar sun nuna akwai wani abu a ɓoye cikin zuciyarta. A duk lokacin da ta kalli Najib, mai yiwuwa ta zo aiki a kamfanin nan ne da wata manufa. Ko ma dai mene ne, zan gano shi insha. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.